Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Al'umma, barkanmu da yau. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan shiri namu mai albarka. To, insha Allah wannan bidiyo namu yana da matuƙar muhimmancin gaske, musamman ga wanda suke so su koyi editing ɗin bidiyo na Power Director, wanda mun yi bidiyo a bayansa kwanaki a baya kaɗan na cewa za mu fara wannan bidiyo a kan shi Power Director, wanda muka ce za mu fara nuna yanda ake yin editing da shi, har ma mun nuna yanda ake editing ɗin da shi. Kamar yadda aka sani, shi ma mun yi bayanin cewa yanda kuka ga KineMaster haka yake, yana da abubuwa sosan gaske yanda ba kwa tunani. To insha Allah abin da ya sa na shirya muku wannan bidiyo ɗin shine, bidiyon da muka yi na kwanakin baya mun nuna muku wani yanda za ku ɗauko application ɗin Power Director wanda ba shi da watermark kuma lafiyayye. So amma daga baya sai muka sake yin wani nazari, ko da yake wanne ya bamu shawara akan cewa gaskiyar magana wannan wanda muka nuna ɗin gaskiya ba irin wanda ya kamata mu nuna ba ne. Akwai na zamani, wato irin wanda yake a Play Store, komai da komai irin na Play Store ne, sai dai kawai shi bambancin sa ba shi da watermark. To shi yasa muka ce to tunda haka ne gwada mu fara da shi wannan, tunda wannan gaskiya tsoho ne amma kuma yana da komai lafiya lau. To amma sai daga baya muka fahimci cewa to bara mu lalumi wani wanda ba shi da watermark lafiyayye, sai ya zama mu yi muku bidiyo akan shi, mu nuna muku dan kawai da shi za mu fara. To dan kar ku ga katsam mun yi muku bayani a wancan bidiyo ɗin, mun ce ga application da za a yi amfani da shi, amma kuma daga baya sai mu canza, kun ga zai zama abin ba wannan. To shi yasa muka ce to insha Allahu za mu yi bidiyo mu nuna muku yadda za ku ɗauko shi wannan sabon application ɗin, kuma ba ma wahala ba ne ba, amma dai insha Allahu zan nuna muku kawai yadda za ku bayan kun ɗauko shi da yadda za ku yi amfani da shi. Da haka insha Allahu muna godiya sosai. Idan bidiyon ya burge ku, da Allah kar ku manta ku danna mana alamar liking, domin zai ba shi dama ya zagaya ya je inda bai je ba. A wannan bidiyon, kamar yadda muku bayani, za mu ɗauko application ɗin na editing ɗin bidiyo wanda ba shi da watermark na Power Director, wanda kuma da shi za mu fara a koyar da editing ɗin bidiyo da shi. Da haka wancan wanda muka magana na baya, to za mu iya cewa kusan ba da shi za mu yi aiki ba, duk da cewa mutum yana iya amfani da shi tun da shi ma dai yana da nashi abubuwa ɗin. To amma dai kowanne abu a bi shi a zamanance kamar yadda yake. Da haka insha Allahu muna godiya, ku ci gaba da bibiyar kan Hausa TV, ku biyo mu cikin bidiyon insha Allah.
To na'am, insha Allah. To kamar yadda dai na yi muku bayani, to da yake yana tsoron kada ya zama mun yi bidiyo ɗin ya zama ya tsayi. Akwai bidiyon da muka taɓa yi na yanda za ka sauke application na bidiyo kyauta, a application wanda yake na kuɗi kyauta, yanda za ka sauke shi. Mun yi bidiyo ɗin a baya in ba a manta ba. To wannan bidiyo ɗin zan taƙaita muku shi kawai. In kuka je, zan sa muku link ɗin na wancan bidiyo ɗin a description na wannan bidiyo ɗin. Zan sa muku link na wancan bidiyo ɗin da muka yi na yanda za ka sauke application na kuɗi kyauta. Za ku shiga cikin shi wannan inda dai muka nuna, a nan za ku yi searching ku rubuta Power Director ko Power Director, insha Allahu zai zama an ba ku wannan application ɗin, sai ku sauke shi. Insha Allahu da shi ne za mu ci gaba da amfani wajen yin editing ɗin bidiyo, a wajen yin editing na bidiyo a Power Director ɗin. Da haka insha Allahu kar in cika ku da surutu, ku ci gaba da bibiyar Kayan Hausa TV. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.